Da wanda yake son mallaka mai ƙarfin gaske, mai ƙarfin gaske, mallaka ta ban mamaki, to ka tsaya ka saurari yanda za a yi bayanin wannan sirri, sirrin ɗan kaɗafi. Wannan shi ake kira tankatafi. Duk da a wani yaren ba mu san ya ake kiransa ba. To wannan wata ciyawa ce wanda muka yi takakkiya tun daga cikin Kano har zuwa ƙauye, wani ƙauye na Kano, domin samun wannan ciyawa, domin a yi wa al'ummar musulmi bayani akan wannan sirri, saboda wani bawan Allah da ya ɗauki nauyin zuwan namu da yi muku bayanin wannan sirri. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi al-amin wa ala alihi wa sahabihi wa sallim ajma'in wa man tabi'ahu bi ihsani ila yawmiddin. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara kasance a cikin wannan makaranta ta mai tarin albarka da take sanar da mu asarrika na ayoyin Alƙur'ani da 'ya'yan itatuwa da tsirrai a cikin yardar Allah. Wannan sirri na mallaka ake haɗawa da shi. A duk wanda suke a karkara suka san wannan ciyawar, to idan ta bushe ta taɓa jikin rigarka, wallahi sai ta maƙale a jiki. Wannan 'ya'yan su suke maƙalewa a jikin rigar mutum su yi. Ba za su fita ba wallahi, sai dai ka tsige su, ma'ana sai ka yage su ta ƙarfi sannan za su fita. So ga wanda yake so ko matan da take so ta mallaki mijinta, matan da take so ta mallaki mijinta, ga yanda za a yi sirri. Suratul Yasin za a rubuta. Idan aka zo mubinu, a duk aya farko, duk aya idan aka rubuta, misali a ce Yasin wal Qur'anil Hakim, sai a rubuta sunanki a farko, sunan wanda ake so a mallaka shi kuma yana gaba. Idan aka zo kan mubinun, mimun ɗin sai a buɗa shi, mimun ɗin sai a buɗa, sai a saka sunansa a ciki. Bayan fa kin sa sunanki a duk ƙarshen aya da sunansa, to a cikin shi mubinun ɗin, mimun ɗin buɗa shi ake, sai ki ƙara sa sunanki da sunansa a ciki. Sai a sami turaren Binta Sudan, turaren Binta Sudan. Idan aka sami turaren Binta Sudan, sai a bayan an gama kenan, shi wannan garinsa ake, sai a barbaɗa akan rubutun wannan takarda kafin ya bushe. Idan aka barbaɗa, ko kuma idan kana ga zai bushe, to kana rubuta kana baɗa garin wannan ciyawa ta ɗan kaɗafi, kana baɗa, kana baɗa, daga ka gama sai ka naɗe layar. Idan aka naɗe layar, da farin zare ake naɗewa. So sai a sami turaren Binta Sudan, sai a shafa wannan layar, ba cewa muka yi a zuba ba, a shafa za a yi. So insha Allahu ta'ala sai a je a misali a samu guri mai kyau, guri mai kyau, sai a haƙa a binne ta, ba bola ba, ba a wani guri da najasa take ba, guri mai kyau sai a yi haka a binne ta. So idan aka yi haka aka binne ta, insha Allahu ta'ala, in aka dawo sai a zo a sami abu mai kyau, ma'ana abu mai zafi, irin makamantansu dai gwargwadon iko, duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa kake da damar da za ka iya bayar da sadaka, sai ka bayar da sadaka. Insha Allahu ta'ala za a ga abin mamaki. Idan mace ce ta yi wa mijinta, ko kuma harkar almajiranci kake ka yi ma wani, to bi iznillahi ta'ala ba za a ji kunya ba. Sannan idan namiji ne ya yi wa matarsa, to shi ma, ko kuma a'a saurayi ne ya yi wa budurwa, in Allah Tabaraka wa ta'ala ya so ya yarda, za a ga an samu biyan buƙata. Amma a kiyaye aikata wannan sirri wajen zalunci. In ka san ba aurenta za ka yi ba, kada ka aikata wannan sirri. Sannan in kin san ba auren saurayin za ki ba, kada ki aikata masa wannan sirrin, domin ba mu amince ba. Mun bayar da wannan ne kuma wanda ya ɗauki nauyin a zo a yi wannan bidiyo, to ya yi ne domin samun zaman lafiya tsakanin ma'aurata. Yanda ake samun mutuwar aurarraki, to a samu zaman lafiya, a daina samun mutuwar aurarraki a ƙasar mu ta Hausa. Sannan kuma duk wanda misali ta yi wa mijinta saboda mai arziki ne, ki hana ya daina yin alkhairi, to ke ma gaskiya babu ke a cikin sahun waɗanda wanda ya ɗauki nauyin a kawo muku wannan bidiyo ya ce ya sadaukar. Saboda haka an kawo ne domin Samun zaman lafiya ba don zalunci ba. Ga waɗanda kuma suke da buƙatar sabulu na wanka na ɓangaren dafa'i da jalabi da hayaƙi na dafa'i da jalabi da kuma sauran dai magunguna wanda muke haɗawa na ruwa da na gari ɓangaren Herbal Center, so a iya yi mana magana ta WhatsApp a kan wannan lambar tamu da muke ɗora insha Allahu ta'ala. Na barku lafiya. Hadha wassalam. Allah tabaraka wa ta'ala ya samu dace.